Shafi mota ta biyun ƙarshe a cikin motocin da muka taho da su. A nan ne 'yan sanda biyu da wani ɗan wana wanda yake wuri naki, kuma yana nan gidanmu tun ma bai san abin da yake ba. So a nan mu muka riƙe shi, a nan ya tashi, a wuri na yake, ni na kai shi makaranta har university, kuma na samu mashi aiki a state government. So yana zanne a Katsina da matar shi da kuma 'ya'yan shi. So sauran kuma 'yan sanda ne, sun taho wurin aiki, shi kuma ya taho ya jefa ƙuri'a. Wannan haɗari ya faru, suka faɗa cikin gada, kuma da yake abin ya zo da ƙarar kwana, ba tsimi ba dabara. So yanzu haka mun yi mashi sutura a nan, kuma ɗaya ɗan sandan dama shi ma ɗan Kafur Local Government ne nan Kanya, shi ma yanzu 'yan sanda suka dawo daga jana'izar shi. Ɗaya kuma a Musa yake, yanzu haka maganar da yake an mashi sutura. Sauran guda biyu suka samu raunuka suna Federal Medical Hospital a Katsina. To shi tsarin Allah shi ne tsari. Allah ya kaddara za su samu haɗari, kuma sun samu, kuma ya zama dalilin tafiyar wa'ansu kuma da jigatar wa'ansu. Kuma kamar yadda muka sani cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Abin da dama ke da damuwa wani lokaci da tashin hankali ta hanyar mutuwarsu. Tunda ba ciwo ne aka kwanta aka yi jiya ba kuma aka rasu, a'a, an fito gida ne sai an jima so ko ku sauka lafiya, to sai dai labarin da zai dawo ba mai daɗi ba ne. To shi ne babban tashin hankali. Kuma dukkansu da 'yan sandan da shi wannan ɗan nawa duk matasa ne a yanzu suke cikin ƙuruciyarsu da ganiyarsu. Saboda haka ba ƙaramar asara aka yi ba ga ƙasar da mu kuma 'yan uwansu. Sai dai mu musu addu'a, Ubangiji Allah ya ji ƙansu, su kuma iyalansu da iyayensu da danginsu da aminansu, Allah ya ba su haƙurin rashi.